Rigar Datti, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. A gefen riga suka tabbatar da lalle da alamar tambaya. Cafke shi suka yi suka ce sai sun kai shi ofis an caje shi. Datti a zabure ya ce, "A radin Allah ba ku isa ba. Raka mu gurin 'yan tafa zai." Kallonsa suka yi suka ce, "Sai dai ku koma, in ya dawo ya raka ku, amma wannan dole ya bi mu." Ɗan Liti sai kokawa yake akan a ƙyale shi amma ina. Ankwa aka garƙama mai aka yi gaba da shi, sai ihu yake yana cewa, "Wallahi Allah ba ni ba ne. I am the one." Su Datti kam abin duniya ya dame su. Maman Hanne ta ce, "Yaya, ai kam dole mu koma, ina muka san za mu?" Mai mota ya ce sai sun ba shi 500-500 su biyu, ₦1000 kenan. Da ƙyar aka laluba Datti aka samo 500. Cikin takaici suka bar su a gun suka yi gaba. Datti kam duk ya rikice. Shi da yake son su je gun Nafi wannan yaron ya ɗan ba shi kuɗi don ya ga da alama akwai kuɗi a jikinsa. Maman Hanne ta kalle shi ta ce, "Yaya, wallahi ba ƙaramin kuskure kai ba." Tsawa ya daka mata, dama yana da takaicin bai samu wani kuɗin ba ga nashi ya ƙare. Ita ko ficika ba a ɗauka nata ba, ya ce, "Ke ni gafara ba ni guri, banza ƙanwar mai satar saniya. Duk ba yayarki ba ce ba ta ja duk abin da ya faru. Za ki wani buɗe min baki ki ce wai na yi kuskure. Na yi kuskuren 'yarki ce?" Maman Hanne ta ce, "Allah ya baka haƙuri." Da ƙyar Ashraf ya iya watsa ruwa a jikinsa, wajen sa kaya kamar ya yi ihu. Haka dai ya daure ya sa riga. Makulli ya ɗauka ya nufi hanyar waje da niyyar zuwa asibiti. Ya je fita Umma ta kira shi. Hakan ya sa ya ƙarasa gunta. Falo suka shiga, bayan sun gaisa ya kalle ta ya ce, "Umma, ya aka yi?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Dama tun jiya nake son magana da kai."
Kallonta ya yi kawai bai ce komi ba. Ganin haka ya sa ta ce, "Yanzu saura wata ɗaya da sati 2 bikinku da Anisa, shi ya sa nake tunanin kamar ya cancanta a ba ta saƙon mahaifinka." Wani kallo ya yi mata, wanda ita kanta bata san me yake nufi ba, sannan murmushi ne ya biyo bayan fuskarsa, ya kalle ta ya ce, "Ashe har na ba da sadaki an shaida kenan." Umma ta ce, "Mene?" Ya yi wani murmushin rainin hankali ya ce, "A iya sanina wanda ya ba da wasiyyar nan, cewa ya yi matata ta farko, ba na ji ya ce matar da na kusan aura." Ta kalle shi sannan ta motsa baki za ta yi magana, miƙewa ya yi sannan ya ce, "Ina da abin yi Umma, sai an jima." Ta bi shi da kallo cikin maimaita kalamansa, a sanda ya yi maganar sam ƙwaƙwalwarta ƙullewa ta yi, amma yanzu kam da take maimaita kalaman ta fahimci banda tsananin rainin hankali ba abin da Ashraf ya faɗa mata. Shi kam cikin tsananin ɓacin rai ya shiga mota, ya yi tunanin zai iya tuƙi. Sai dai jin zafin da kafaɗarsa yake, ya sa ya kira direban Momi, ba a daɗe ba ya ƙaraso nan ya ja shi suka fita. Kansa ya kwantar a kan kujera ya lumshe idanuwansa. Mene ne dalilin da ya sa mutane suka damu da abin da mahaifinsa ya bari? Fatiha an ɗaura auren Ashraf da Nafisa 'yar gidan Datti. Abin da ya faɗo mai a rai kenan. Kallon direban yayi ya ce, "Adamu, kai ni wajen Malam Yunus." To, abin da direba ɗin ya faɗa kenan tare da murɗe kan sitiyari. Sun yi tafiya sosai kafin su isa wata ƙatuwar makarantar Islamiyya. Nan ya yi fakin. Ashraf ya fita. Wani babban ofis ya nufa ya ƙwanƙwasa. Daga ciki aka ce shigo. Ashraf ya murɗe ƙofa ya shiga. Malamin na ganinsa ya miƙe cikin tsananin farin ciki. Ya ƙaraso kusa da Ashraf tare da miƙa mai hannu alamar musabaha. Shi kanshi Ashraf ɗin ya saki fuskarsa sosai, nan shi ma ya miƙa mai suka gaisa cikin girmamawa. Nan ya nuna ma Ashraf guri ya zauna. Sun yi gaisuwa tare da tambayar juna bayan rabuwa. Dattijon malami ya ƙara washe baki ya ce, "Muhammad, sam ka daina ziyartata." Ashraf ya yi murmushi ya ce, "Wallahi malam, uzuri ne ke hana ni zuwa." Sun jima suna gaishe-gaishensu kafin Ashraf ya gyaran murya ya ce, "Malam, ina cikin wata 'yar matsala ne wacce duk duniya ba wanda na sanar ma kuma ba wanda zan sanarwa sai kai." Malam Yunus ya kalle shi cikin tsananin kulawa ya ce, "Ina jin ka." Ashraf ya yi shiru yana tunani. Malam ya ce, "Muhammad, kar ka ɓoye min komai." Ashraf ya yi ƙasa da kai nan ya zayyane mai kaf abin da ya faru, sannan ya ɗora mai da wasiyyar mahaifinsa. Malam Yunus hankalinsa ya tashi da jin wannan al'amari, ya kalli Ashraf ya ce, Tausayi da taimako ne ya sa ka aure ta. Sai dai Muhammad, ina son tunasar da kai, aure ko a wasa aka yi shi in dai har an yi auren yadda Musulunci ya ce, to fa tabbas wannan auren ya ɗauru, sannan haƙƙin matarka na wuyanka. Kallon Malam ya yi cikin tsananin damuwa ya ce, "Da ina tunanin saki." Da sauri Malam ya ce, "Kul Muhammad, a kan me? Ba taimako kake son yi ba? Meye amfanin taimakon kenan?" Ashraf jiki a sanyaye ya kalli Malam ya ce, "Me zan yi da ita? A ƙauye fa take, ko in ce a ruga. Yarinyar da ba na ji sallah cikakke ta iya, ba ta san komai na rayuwa ba. In fact shekarunta ma ina ji ba su fi shekara 16 ba Malam." Malam ya yi murmushi ya ce, "Na ji duk ba ta iya komai ba. Ka min alƙawari ɗaya, ni kuma zan taimaka ma." Ashraf ya ce, "Na me kenan?" Malam Yunus ya yi murmushi ya ce, "Ina so ka sa ta a makaranta, in ma ta kwana ko ta je ka ka dawo. Ka kula da cinta da shanta da suturarta har ta kai shekara 20 zuwa da ɗaya. In har aka kai lokacin ba ka ji komai a tattare da ita ba, ina so ka ba ta takardarta, ita kuma sai ta nemi wani ta aura." Cikin rashin damuwa Ashraf ya ce, "Na ma wannan alƙawarin." Malam ya yi murmushi sannan ya ce, "Game da wasiyyar mahaifinka kuma, ka san yadda za ka yi a rabu lafiya, don kuwa wannan wasiyya ta matar da ka aura ce ba wacce za ka aura ba." Shiru Ashraf ya yi yana tunanin, lallai akwai cakwakiya in har ya ce ba zai ba Anisa wannan wasiyyar ba. Malam ya ji ya ce, "Za ka iya jinkirtawa zuwa sanda ka rabu da matarka." Ashraf ya yi shiru, sai dai ya san wannan shawarar ita ce daidai. Sun yi sallama Ashraf ya ajiye mai kuɗin tallafi na makaranta sannan ya tafi. Mota ya koma nan suka yi hanyar asibiti. Shiru Ashraf ya yi a mota bayan sun fito daga asibiti. Tunani yake mai zurfi ina zai sa Nafi a makaranta. Aƙalla dai shekarunsu ɗaya da Little, bambancinsu dai Little na da ɗan jiki, sai dai Nafi siririya ce sosai sai tsayi, ko alphabet ba ta iya ba. Ya ɗan juya kai, ina zai sa ta? Yarinyar nan dai ba mai ansarta ko JS1 ne, to a hakan ma JS1 ya yi mata ƙanƙanta, saboda ita ba yarinya ba ce. Ya yi ɗan ƙaramin tsaki, lalle Malam dama wahala ya ɗaura mai, sam bai ji sanda direba yake ta ce mai "Oga ina za mu?" Can bayan ya gama tunani ya kalli Adamu ya ce, "Adamu, me muke jira kuma?" Adamu ya ɗan saki fuska ya ce, "Tun ɗazun nake tambayar inda za mu, ban ji ka ce komai ba." Tsaki ya ƙara ja sannan ya ce, "Mu tafi gida, tunani ne suka min yawa." A gida kam kan ka ce me kowa ya san abin da Ashraf ya wa Anisa a kan wasiyyar da za a ba ta. Duk ta yaɗa shi tana faɗa wa mutane tana kukan sakarci. An yi carko-carko a waje kowa na ta faɗan albarkacin bakinsa, sai dai kaf Ashraf suke ba ma laifi, gani suke ai ta cancanci a bata ta gani, don an kusa ɗaura musu aure. Momi kam tana ɗaki abin duniya ya dame ta, ita kam ba abin da ta tsana irin ta ji an ce Ashraf ya yi abu. Tun da suka shigo Ashraf ya fuskanci da matsala, sai dai har suka yi fakin ya fito bai nuna komai ba, ba kuma ya san me ke faruwa ba. Direct hanyar ɓangarensa ya nufa, suna daga tsaye ko kallon inda suke bai yi ba, ga Anisa da su Umma su ma daga ɗan gefe. Asim ne cikin ƙuluwa ya ce, "Ashraf, ba ka ga don kai muke tsaye ba?" Kallon su yayi ya saki wani mugun murmushi na rainin hankali ya ce, "Da alama tsayuwar domin ni tana muku daɗi ne." Ya ci gaba da tafiyarsa. A zabure Asim da ƙannensa suka matso inda Ashraf yake. Asim ya tafi a zuciye zai shaƙe Ashraf. Saura ƙiris ya ƙaraso Ashraf ya ce, "Ɗan daba muka samu a gidan? Ka tabbatar ka san me kake shirin yi kafin a samu matsala." Jin haka ya sa ƙannensa suka yi saurin tare Asim ɗin, shi kam sai huci yake. Ya nuna Ashraf ya ce, "Dan kut, kai har ka isa ka sa ƙanwata kuka?" Kallon inda su Umma suke yi sai a lokacin ma ya kula da su. Cikin zuciyar shi ƙwarai takaici ya lulluɓe shi. Sai dai murmushi ya sake saki ya ce, "Ƙanwarka, sai ka yi azama ka ba ta haƙuri sannan ka yi gaggawar yi mata kashedi a kan zubar da hawaye a kan wani bare." Ran Asim ne ya ƙara ɗugunzuma, yanzu kam har ƙannensa abin ya ƙular da su. Anisa ta matso, Ashraf ya ɗan buga mata wani kallo sannan ya kalli Asim, fuskarsa a sake sosai kamar ba a mai komai ba ya ce, "Ya, ga ta nan sai ka tambaye ta me baren nan ya yi mata." Asim ya kalli Ashraf cikin masifa ya ce, "Kai don rashin mutunci ba za ka ba ta wasiyyar mahaifinka ba, Ko don tsabar mugunta riƙewa za ka yi. Oh, an dai ji jiki, uba ya mutu ya bar wasiyya amma ɗa ya kasa. Kasa ƙarasawa ya saboda ganin Ashraf yana murmushi har haƙoransa suka fito. Cikin tsananin takaici ya kalli Ashraf ya ce, "Kut, dariya ma na baka." Ashraf ya juya kai tare da shafar kansa da hannu da baya ciwo ya ce, "Uba, sai kuma ka manta wannan uban nawa ne ko? Sannan bana ji a wasiyarsa ya ce in ba matar da ban aura ba ko?" Anisa ta matso kusa da shi ta ce, "Yaya." Matsawa ya daga kusa da ita bai ce musu komai ba ya juya ya fara tafiya. Sai dai abin mamaki kasa ce mai komai suka yi. Sai Anisa da ta bi shi da sauri tana kiran shi. Ko kallon ta bai yi ba. Ran su Umma ya sake ɓaci. Yana shiga falonsa ta bi shi ita ma ta ce, "Hubbi." Matsowa ya fara yi inda take har ta isa jikin bango. Ya sa hannunsa ya matse ta har sai da ta yi ɗan ƙara. Sannan ya ce, "Wallahi ki shiga hankalinki, in kika yi wasa wallahi kin ji na rantse duk son da nake miki sai in ajiye maganar aurenki. Kin fi kowa sanin ni Ashraf na fi ƙarfin mace ta wulaƙanta ni ko ta juya ni." Sake ta yi sannan ya yi ɗakinsa. Da kallo ta bi shi, wani mugun tsoro ne ya shige ta. A tsorace ta yi waje. Ashraf kam yana shiga ɗaki ya durƙushe a gun, kafaɗarsa har ƙasan hannunsa banda azabar zafi ba abin da yake ji. Ɗayan hannun ya sa da niyyar sa magani, sai dai ina, jin gun yayi ya ƙara kumbura. Ya tuna abin da likita ya ce mai, "Ashraf, a ina ka bugu haka?" Da mamaki ya ce, "Ni ban bugu ba, kawai da daddare ciwo ya tashin min." Likitan ya yi shiru can ya ce, "A 'yan kwanakin nan baka bugu ba?" Ashraf ya kalle shi ya ce, "Na dai ɗan samu ƙaramin accident, to daga nan ina ɗan jin gun ba daɗi, to amma ba wai ciwo yake yi min ba." Likitan ya yi ɗan ajiyar zuciya ya ce, "Ashraf, ya aka yi haka? Me yasa baka zo check-up ba bayan abin?" Ganin ba shi da niyyar magana ya sa ya miƙe ya ba shi magunguna, sannan ya ce, "A sa tsumma a ruwan zafi a dinga matsewa ana gasa ma gun, sai a shafa wannan." Ashraf ya amsa ya ci gaba, "Wannan kuma na haɗiya ne." Nan ya ba shi kuɗin shi Ashraf ya miƙe. Har ya fara tafiya likitan ya ce, "Ashraf, ka tabbatar an gasa ma sannan kar ka yi amfani da jikinka sosai." Nan ya gaba. Ta ina zai iya gasa gun da kansa? Sun yi faɗa da waccan yarinyar. Shi kuma kaf mazan gidan baya ji akwai wanda zai iya kira. Wayarsa ya ɗaga ya danna lambar Little yana fatan Allah ya sa ta dawo. Daga can ɓangaren Little wacce ke kwance ba ta jin daɗi ta ɗaga. Bayan ta gaishe shi bai amsa ba kawai ya ce, "Little, ki zo yanzu." Abin da ya faɗa kenan ya kashe. Little wacce da alama ciwon mara take, ganin yadda take a durƙushe sai dai ita bata san me ke damunta ba. Ta kalli Nafi wacce ke zaune kusa da ita duk ta rikice kamar ita take ciwon. Ta ce, "Nafi, don Allah je ki, yaya ne ke kira na, ni kuma kin ga ciki na murɗa min yake." Nafi ta kalle ta da idanuwanta da suka yi raurau ta ce, "Ta ya zan tafi in bar ki?" Little ta ce, "Na ji muryar yayan ma kamar." Ai Nafi da sauri ta miƙe bata ma jira ƙarshen zancen ba ta yi waje da sauri. Ganin saurin bai mata ba ga ba mutane a gun ya sa ta ɗan sa gudu. Tabbas ciwon sa ne ya motsa. Abin da kawai ta sa a ranta kenan. Sam bata kula da Asim ba wanda ke ƙoƙarin shawo kwana, ita kuma za ta miƙe. Da yake gudu take yi iya ƙarfinta kuwa ta bangaje shi. Asim ya juyo cikin tsananin mamaki ganin wani ƙwararre ne. Nafi kam jikinta ya fara tsuma ta kalle shi a tsorace ta ce, "Yi haƙuri yaya don Allah." Asim ya ɗago da niyyar masifa sai dai me, can ya ganta ta mai nisa sai sauri take. Ta sani ba zai ƙyale ta ba sai dai yanzu abu ɗaya ne a gabanta. Ba kuma ta ji akwai abin da zai tsayar da ita. Tana murɗe ƙofar ta ji shi a buɗe. Nan ta shiga ta fara sallama. Jin shiru cikin tsoro kawai ta danna ciki. Baya falon hakan ya sa ta wuce ɗakin shi. A zaune yake a ƙasa ya kifa kansa a kan gado. Ba riga a jikinsa sai dogon wando. Hakan ya sa Nafi ta juya baya da sauri. A hankali ta ce, "Yaya ga." Yanda yake ji ya sa bai bari ta ƙarasa ba ya katse ta. "Little, yi sauri ki ɗau roba a toilet ki taro ruwan zafi. Ki sa tsumma a ciki ki zo ki dinga matsewa kina gasa min gun nan." Nafi ta juyo a hankali tana son ce mai ba Little ba ce ta ce, "Yaya." Little, wuce mana. Jiki a sanyaye Nafi ta wuce toilet, yanzu ta iya kunna famfo, ta kuma san inda ruwan sanyi da na zafi yake. Nan ta tara a roba ta saka towel ƙarami da ke rataye a banɗakin ta fito. Ganin yadda ya kifa kansa ko ɗagowa bai yi ba, ya sa ta san yana jin zafin gurin. Kallon gun ta yi ta ga ya ƙara tashi ba kamar da safe ba. Idanuwanta ne suka fara ciccikowa.
Ta ƙarasa a hankali ta yi kneel down ta bayansa, ta fara matsewa tana gasa mai gun. Duk sanda ta sa sai ta ga ya ɗan motsa kaɗan, kamar a jikinta take jin ciwon nan. In ta ga ya motsa sai ta runtse ido. Asim kam wanda ransa ya kai ƙololuwar ɓaci, ya tsaya ya ɗauka yanzu za ta dawo ya ci mutuncinta. Jin shiru ya sa ya bi bayanta a kwafale. Buɗe ƙofar ya yi a zuciye ya yi ciki. Mai zai gani? Me kuma idanuwansa za su gane mai? A ɓangaren su Datti kam, haka suka yi ta yawo suna neman taimako. Kayan da Maman Hanne ta zo da su su ma sai siyarwa ta yi. Da ƙyar suka haɗa kuɗin mota suka koma Gwaram. Shi kam Ɗanliti ya yi musu bayani har ya gaji amma ina, sun ce dole sai ya faɗa musu wanda ya sani, ya zo ya yi belin shi. Ɗanliti ya ce ku nemo min Ashraf. Ofisa ya ce Ashraf wa? A ina yake? Meye lambar wayarsa? To fa, da masifa Ɗanliti ya ce, ni dai ba na faɗa muku ba sunan shi Ashraf a kuma Kano yake. Ofisa ya ce me kake nufi to? So kake mu shiga Kano mu fara neman masu suna Ashraf ko me? Ɗanliti takaici ya kama shi ya zauna a cell ɗin kamar ya sa ihu. Ga shi sun ce in ya sake yi musu turancin nan nasa sai sun fasa mai kai. A tsorace Nafi ta miƙe gabanta sai faɗuwa yake, shi kam gogon ko miƙewa bai yi ba sai cewa da ya yi, "Little miƙo min rigata a kan gado." Nafi ta miƙo mai sannan ta fito daga ɗakin da sauri tare da ja mai ƙofar, don ta kula kamar ba ya son a san ba shi da lafiya. Tana fita falo Asim ya ƙaraso tare da jan hannunta da ƙarfin tsiya. Nafi ta ɗan turje sai hawaye da take yi. Asim ya haska mata wani wawan mari ya ce banza karuwa, a ido kamar baƙauyiya ashe kin fi karuwai iya iskanci. Nafi ta shiga girgiza kai hawaye na zubo mata. Ƙofa aka buɗe. Mamaki ne ya kama Ashraf ganin Nafi, sai dai bai bari mamakin ya fito fili ba. Cikin isa ya ƙaraso ya sa hannu ya riƙe hannun da Asim ya riƙe. Asim ne ya kalle shi cikin masifa ya ce me kenan? Ka zo kare karuwarka ne? Nafi kam kanta na ƙasa. Kunyar Ashraf duk ta gama rufe ta. Ta sani sarai bai san ita ba ce sai yanzu. Ashraf ya kalli Asim ya ce sake ta ko? Nafi kam hannunta sai zugi yake yi. Asim ya ce ba zan sake ta ba sai mun je gaban kawu ta sanar mai abin da kai da ita kuke aikatawa. Ashraf ya yi wani murmushi ya kalli agogo, ƙarfe 6 na yamma. Sannan ya kalli Asim ya ce, ai ba na ji sai ta bi ka wajen isar da saƙon, kai kaɗai ma ya wadatar ka je ka sanar. Asim ya ƙara cika baki da takaici ya ce, me kake nufi? Ashraf ya kalli Asim ya mai alama da ya sakar mata hannu. Cikin takaici Asim ya sake ta. Ashraf ya kalle ta ya ce wuce ko? Nafi ta kalle shi idanuwanta sun ciko da ƙwalla. Tana son ba shi haƙuri, sai dai bata ga fuska ba. Da kai ya mata alama ta wuce mana. Jiki a sanyaye ta yi gaba tana yi tana waigensa. Tana fita Ashraf ya kalli Asim ya ce, ɗan saƙo mai kake jira? Ɗan saƙo? Ni ne ɗan saƙon? Ashraf ya yi wani murmushi ya ce, au na ɗauka da na ce ka je ka sanar ai za ka wuce da sauri ka gurfana a gaban kawu ka sanar mai. A zuciye Asim ya kama wuyan Ashraf cikin masifa ya ce, ni kake faɗa ma haka? Ashraf ya ɗan juya ido kaɗan ya ce, in mu uku ne to da na ukun nake. Ya ja jikinsa ya koma ɗaki don yin alwala. Asim ya naushi iska cikin tsananin takaici ya yi waje. Ji yake kamar ya lima ma Ashraf wuƙa, hankalinsa ya kwanta. Ashraf kam alwala ya yi sannan ya fito waje. Nafi kam ɗaki ta yi tana kuka. Little ta gani ta fito daga wanka. Da sauri Little ta ƙaraso ta ce Nafi menene? Wani abin ya miki laifi kika yi ma yayan? Kai kawai Nafi take girgizawa. Little ta ce to menene? Nafi ta kalle ta ta ce, me karuwa yake nufi don Allah? Little da mamaki ta kalle ta ta ce, yayan ne ya faɗa miki hakan? Kai ta girgiza alamar a'a, sannan ta yi hanyar banɗaki da sauri. Da alama kalmar ba ta da daɗi, ganin yadda fuskar Little ta canza. Little ta bi ta da kallo, sannan ta ɗau Always ɗin da Momi ta kawo mata ta sa. Zama ta yi jiki a sanyaye. Waye ya ce wa Nafi karuwa? Asim kam ana idar da sallah ya tari kawu a cikin masallacin ya faɗa mai. Ran kawu ya yi dubu gurin ɓaci. Ganin haka ya sa Asim ya saki wani murmushin mugunta. Kawu ya fito cikin tsananin masifa, nan ya ce Ashraf ya biyo shi. Duk da ƙasan zuciyarsa ya ji ba daɗi, sai dai bai nuna ba. Nan Asim ya bi bayan kawu. A falon Momi Ummu Asim da Ashraf ne a zaune sai kawu. Cikin faɗa kawu ya kalli Ashraf ya ce, Ashraf me ke faruwa? Wani banzan labari nake ji haka? Ashraf ya kalle su kaf, Sai dai kafin ya yi magana Anisa ta shigo. Cikin tsananin kishi ta ƙaraso kusa da Ashraf ta ce, "Yaya me kenan? Ni za ka ci amana?" Momi wacce jikinta duk ya mutu don ta taɓa ganinta ta fito daga ɗakin, ta yi shiru. Yau kam ba ta da halin kare Ashraf. To masu saurare, bari mu dakata.